Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana share. Hargitsin Rayuwa kashi na 14. Ire-iren su ya kaka kuwa da ƙyar da siɗin goshi da faɗawa cikin dagwalo tare da jin ciwo take samu ta cikawa Falmata na ta kayan ɗiban ruwan da ya kakan take tsaida ta a gefe tana hana ta shiga turmutsutsin ɗebo ruwan, ta kuma ɗebo natan wanda mafi yawancin lokuta ake kashe injin ɗin bada ruwan akan bokitinta. Hakan ya sa har yau da suke cika kwanaki 6, wanda yake daidai da kwanakinsu 7 da barin mahaifarsu, fatar jikinsu bata ga ruwan wanka ba, sai dai ɗaurayar ƙafafu da hannaye zuwa fuskokinsu da suke yi da ruwan alwala. Don haka duk suka bi suka sake hartsinewa tare da ficewa daga kamanninsu, suka zama yarkace-yarkace tamkar sabbin mahaukata. Ɗan dama-dama ya gana ce wacce dama ita ta ɗan fi su wayewa da buɗewar idanu saboda ta tashi da a alƙarya da take da wadatuwar wayewa. Da haka bata yadda kowace mace ta nemi takata. Da haka bata yadda kowace mace ta nemi takata ba. Bata yadda ta yi aikin bauta ga kowa ba, sannan kuma abokiyar kwananta ma yarinya ce budurwa sa'arta. Da haka suke yin cankaras daga ta nemi kawo mata wargi. Damuwarta yanayin rayuwar da take gudana ne a wurin da yanzu ta tabbatar ba gidan gwamnati ba ne, wuri ne na kazo nazo, rayuwa ce irin ta daga ƙwauri sai gwiwa, kowa kansa ya sani. Rayuwa ce ta nafsi nafsi nafsi, uwa uba rashin wadatar abinci da ruwan sha, ba a maganar kayayyakin gudanar da rayuwa irin ta yau da kullum kamar su sabulun wanka da na wanki, sutura da sauransu. Wanda tun zuwan su bata ga alamun za a taimaka musu da waɗannan ba, ga fatara da ta addabe su saboda rashin ko ɓandala da take matsayin mallakinta. Gefe guda na zuciyarta tana tausayawa abokan tafiyarta da a yanzu ta fi su 'yanci, ta kuma sha zama ta gwada musu yadda za su kwaci 'yancin kansu daga hannun 'yan iskan mata azzaluman da suke maishe su bayan su. Sai dai daga ya kakan har Falmata babu mai kuma jin iya ƙwatarwa kansa 'yancin saboda rangwamen wayewar kai tare da ƙarancin shekaru. Dan gwara ma Falmata idan kumu ta kai kumu ta mata kai ta kan iya yin haɓɓasa ta nemi matsera daga hannun ajus ɗin ta hanyar yi mata batan dabo ta gudu bayan ajujuwa cikin datti da guntun najasa ta yi zamanta a can. Amma ga ya kaka babu tubus babu fus akan ga kwanjinta ne kadai idan aka taba mata sanyin idaniyar Falmata a gaban idanunta, amma a kanta kam raguwa ce ta ƙin ƙarawa. Don haka kamar yau da suke zaune su ukun turmus a cikin rairayin da ganyayyakin bishiyar darbejiya ya lulluɓe. Ya gana ta dubi fuskar ya kaka da take duk jirwaye da lulli abinka da farar fata. Ni kam ya kaka, wannan mawuyacin halin da muke ciki a sansanin nan namu ya ishe ni, domin ba hango ranar yankewar wahalar mu ba. A haka muna zaune cikin rashin sanin makomar rayuwar mu, ya kamata mu samar wa kanmu mafita tun kafin ta ƙure mana. Dan zunkuɗa goyon yaron da ke ɗane baƙe-baƙe a kan bayanta, wanda iskanci ne irin na yara ya sanya shi sanya kukan sai an goya shi domin yana yawon sa da gudunsa a ko'ina. Ya gana kenan, to wace mafita kike tunanin muke da ita? Mu da bamu da kowa kuma ba mu san ko ina ba sai nan ɗin. Ai ina ganin haka za mu ci gaba da haƙuri har zuwa lokacin da Ubangiji zai sauƙaƙa mana, domin na san yana sani da mu. Ta ƙarashe zancen tana mai ƙoƙarin mai da ƙwallon da ta ciko mata daga cikin ido. Ya gana ta nisa cikin kallon sashen da Falmatan take kwance, wacce Gaba ɗaya ta mai da hankalinta ga gefensu, tamkar dai idanunta suna kallon wani wajen da a zahiri kunnuwanta tarwai suke, tana kuma sauraron tattaunawar tasu. Kawai baƙin ciki da damuwa ne suke dankare a ƙahon zuciyarta. Amma ai kina ganin yadda wasu mutanen da yawa a sansanin suke taɓukawa kansu wasu abubuwan ta hanyar kula da rayuwarsu da 'yan ƙananan sana'o'i da suke. Me zai hana mu ma mu yunƙura mu gwada sa'ar mu, ko za mu samu damar taimakon kanmu da kanmu? Ya kaka, rayuwa a haka ba zai yiwu ba. Murmushin takaici ya kakan ta ganin yadda ya gana ta hakikance akan batun neman sana'a. Ya gana, kin manta da ruwan ciki ake jan na rijiya? Ita kanta sana'ar ai sai da jari. Mu kuwa bamu da ko sisi, bamu da kaddara. To ai a ina kike tunanin za mu samu jari bare a kai ga batun fara tunanin sana'ar yi? Na san bamu da jari ya kaka, to amma ai ga Kolo abokiyar kwananta, ita ma bata da jarin, amma tana bi tana neman aikin kwangilar yin ɗinkin hula ana biyan ta. Mu ma me zai hana mu nemi kwangilar mu dinga yi, ko za mu samu ɗan kuɗin biyan ƙananun buƙatunmu? Jim ya kaka ce cikin tunani. A zahiri ita bata wani iya ɗinkin hula ba, sai dai tana ganin bata da wata mafitar taimakawa kansu ita da Falmata idan ba ta wannan hanyar da ƙawar kirki ya gana ta zo da ita ma. Don haka ta ɗago da murmushi daidai lokacin da Falmatan ta waiwayo su, tana mai kafe gefen da take jin muryar ya kaka da ido. Ya kaka ba ta iya ɗinkin hula ba, ko riƙe allura a soka ba ta iya ba. Asali ma a cikin wannan halin bautar da muke ciki, ina ya kaka za ta samu damar da za ta zauna ɗinkin hula? Ya kaka, kar ki karɓi abun mutane ki zo ki ɓata musu abu, ya zo ya zama rigima da muguwar rawa. Gwammakin tashi mu ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana mafita. Falmata ta furta akan karon farko, tana mai jin ciwon rashin idanunta da babu abin da zai hana ta yi ɗamarar karɓa kwangilolin ɗinkin huluna har sai ta samar musu rayuwar da tafi kowace suke yi a yanzu inganci, ita da yayarta, domin babu dare babu rana za ta dukufa soka allura da zarewa, ko da za ta tsire 'yan yatsunta da alluran. Sai dai tana jin ba za ta iya barin ya kaka ta yi ba, saboda sanin irin tarin ayyukan da suke jibge akan ya kakan, wanda mafi akasarinsu na wannan azzaluman matar ne fanni. Idan dai ba tsakar dare ya kakan za ta tashi yin ɗinkin hular ba, ba ta hango tana da lokaci ba. Tsakar dare kuma da wanne haske za ta soka alluran a matsayinta na 'yar koyo? Su da ba su da ko ashana bare tocila. Za ta fi so ya gana ta zo da shawarar wata sana'ar da ita ma za a iya haɗuwa da ita a yi. Shiru ne ya biyo bayan katse musu hanzari da Falmatan ta kafin ya kaka ta yunkura cikin ƙarfin zuciya. Zan iya, Falmata. Ya gana, yaushe za mu samu kwangilar ɗinkin hular, kuma a ina za mu samu? Wallahi zan yi ko da a tsaye ko a durƙushe ne, zan kuma koya na ƙware cikin ƙaramin lokaci. Ni dai fata na mu samu na kanmu. Ta ƙarshe zancen tana mai kamo hannun ya gana, wacce ta yi shiru tana jimamin bahagon halin Falmata. To bari mu fara tuntuɓar Kolo, ko za ta shige mana gaba, domin ita ta san masu ba da kwangilar ba, saboda ta fi mu daɗewa a sansanin. Saɓanin tunanin suya kaka akan sauƙin samun kwangilar ɗinkin hular, sai gashi har yau da suke kwanaki 4 da fara neman aikin kwangilar ɗinkin hula, amma ko hula ɗaya ta gagara samuwa a gare su, daga ita har ya gana, saboda kowa shakka ba su ɗinkin hularsa yake domin gudun kar su ɓata masa, don babu wanda ya tabbatar da ƙwarewarsu kamar yadda ita Kolo ta yi suna irin ƙwarewar da sauran ɗinkin hula, hakan yasa take samun kwangilar sosai. Har dai yanzu da suka gama hakikan cewa ba za su samu ba, Kolo, wacce ita ma ƙwarai ƙwarai ta so su samu ɗinkin ko don ɗasawar da suke ita da Yagana a yanzu. Mai zai hana to su nemi wata hanyar neman kuɗin, Yagana? Cewar Kolo. Kolo kenan, ina muka ga jarin neman kuɗi? Kina ganin aikatau ma mun gagara samu, in ji Yagana, wacce duk mamakin halin mutanen na rashin taimako ya cika ta. Akwai hanyoyin neman kuɗi mana, ba iyaka ma Mu da muke cikin birnin Maiduguri. Tun kafin ta ƙarasa ya kaka ta tare numfashinta, to ai Kolo, ba kya ganin mu a kulle muke cikin sansaninmu, ba a kuma fita sai da dalili mai ƙarfi, kamar idan kana saye da sayarwa ko kuma ka nemi izini zuwa ganin wani naka a cikin gari, ka ci sa'a an barka. Idan dai har kun tabbatar kuna son fita domin zuwa neman kuɗin cikin gari, ni kuwa zan muku hanyar da ko kwanaki nawa za ku je ku yi ku dawo. Idan ma kuma zuwa za ku dinga yi kullum kuna dawowa, duk zan taimaka muku. Ku dai da farko yanzu ku yi tunanin sana'a yi idan kun fita. Cikin zumuɗiya Gana ta ce, to ai ke Kolo da kike fita cikin garin, ke za ki fi mu sanin sana'o'in da za su dace da mu kuma wanda za mu samu. Ni dai ko ma me zan yi haka kuma na san ƙawaye na ma za su yi. Ta furta hakan tana mai mai da kallanta ga ya kaka, wacce ta shiru kamar ruwa ya ci ta. Cikin ranta wasu wasan fitar su daga sansanin su take da fargabar abin da ka iya zuwa ya dawo a matsayin su na baki da ba su san ko ina ba. Muryar Kolo ta katse mata tunani, to kun dai ga ana aikatau a gidajen mutanen gari, ana bara, ana aikatau a gidajen sai da abinci. Idan baka tare da ƙazanta, ana yin aikatau har a cikin kasuwanni. Idan kana so tashi biya, tashi biya, idan kuma kana son biyan wata. Yanzu haka ni ma ina wanke-wanke da shara gidan wata mata, amma tashi biya muke kullum, ₦200 take biya na, kuma na ci abinci na sha ruwan leda, ga kaya kuma tana bani. Bata tsagaita ba, ta ci gaba da cewa tunda ku ba ku da nakasa za ku iya yin aikatau, ita kuma kanwar ku ta yi bara a bakin kasuwa. Wallahi za ku yi mamakin kuɗin da za ku samu, aƙalla 700 zuwa 1000 a kullum, banda kuma kwancen kaya da za a dinga baku da sadakar ɗanyen kayan abinci. Cikin nazari ya gana da ya kaka suke kallon kallo, yayin da Falmata ta yi jigum ta kura guri ɗaya idanu tana tunani. Shiri ya kaka take sauri-sauri tana yi tana taya Falmata yin nata shirin. Cikin motocin da basu gaza 10 ba har sun kammala duk da cikin mintocin da basu gaza 10 ba har sun kammala, duk da dai kayan su na jikinsu da suka cire suka sake mai ruwa, amma bisa ga duka alamu da su da kayan nasu sun dan samu tsafta domin sun ɗan yi haske. Hakan kuwa bai rasa nasaba da wanka da wankin da suka samu damar yi tun a daren jiya, bayan da suka tsaye da shawarar fara fita neman na kansu cikin gari a ƙarƙashin jagorancin Kolo da Yagana. Kamar yadda Kolo ta tsara musu shine su ya kaka da Yagana kowace za ta fita neman aikatau, yayin da Falmata kuma za ta zauna a bakin kasuwa ta bara. Da farko ya kaka bata amince da yin barar Falmatan ba, turjewa ta yi sam, ta ce sai dai Falmata ta bi ta inda za ta samu aikin ta ta zauna ta dinga jiranta zuwa lokacin da za ta kammala ayyukan sai su koma tare. Abinda duk da ta samu ta yi musu hidima tare, kuma abinda duk ta ci ta bawa Falmatan. Sai dai ga mamakin tafiyar Falmata ta ki ta amince da tsarinta, ta tsaya kai da fata akan lalle ita ma sai ta nemi hanyar taimakawa kansu, wanda kuma hanyar a yanzu ɗaya ce, ita ce yin baran. Idan har kuwa ba za ta amince ta yi bara ba, to sai dai ta yi zamanta kawai a cikin kam, domin ba ta ga amfanin binta da za ta yi kawai ta zauna ba. Ala tilas ta amince mata domin gudun ɓacin ranta da kuma sanin cewa ba za ta iya fita daga kam ɗin ba ta bar Falmatan ba. To ta barta a hannun wa? To ta barta a hannun wa ga lalurar da take tare da ita? Amincewarta shi ya zama dole, sai dai ta bisa sharaɗin ba za su nisanta da juna ba. Dole a tsukin gurin da Falmatan za ta yi zaman bar ta, a nan ita ma za ta nemi nata aikin. Ya kaka, Falmata, ku fito mu tafi amana, kar mu yi rana. Kolo ta riga ta gama magana da mai tsaron ƙofa. Ya gana ke furta hakan daidai lokacin da take karasowa bakin ƙofar ɗakin da su ya kakan suke. Ga mu nan ya gana, mun gama shiri sai tafiya. Cewar Falmata, fuskar ta ɗauke da yalwatacciyar fara'a a karo na farko da ya gana ta ganta cikin farin ciki kwatankwacin wannan, wanda bata taba bata raba ɗaya biyu. Murnar za su fara dasa harsashen ci gabansu ne a karon farko cikin tsananin rayuwar da suka tsinci kansu. Hannunsu sarƙe da na juna suke sanya kafafunsu domin barin cikin sansaninsu da suka wanzu A cikin tun ranar da suka shigo birnin na Maiduguri, yayin da sashe guda na zuciyoyinsu ke cike da fatan tare da burin zuwan su nemo na kansu, gefe guda na zuciyoyin nasu kuma fargaba ne tare da taraddadin yadda fitar tasu za ta kasance. Sansaninsu a bakin babban titi yake, don haka ba su sha wahala ba wurin samun motar bus da take jigilar mutane zuwa kowane sashe na garin. "Kasuwar Monday Market," Kolo ta furta bayan ta tsaida wata kwararrababbiyar motar bus da take ɗauke da mutane jingim a cikinta. "Shiga mu je," cewar kwandakta. Karan mota kenan wanda ya wangale musu ƙofar motar. "Ni ɗaya ce zan zauna akan kujera, su akan injin za su zauna," cewar Kolo daidai lokacin da take shigewa cikin motar domin yi wa kanta matsuguni. Wata zamiya kwandaktan ya yi tare da zabura ya taɓake ƙofar motar. Ne gama waɗannan katin 'yan mata har su uku ne za su hau kan injin kut? Ka yi haƙuri don Allah yayana, ka taimaka mana, wallahi ₦100 ce jal da ni, kuma ni zan biya musu domin su da ka gansu nan ko sisi ba su da shi, mu 'yan gudun hijira ne, cewar Kolo cikin maraicewa da karya wuya. "Kai ina, ba zai yiwu ba malama, waɗannan sun yi girma da hawa kan injin a jere su uku rus da su," ya ƙarasa zancen yana mai jifan su ya kaka da kallon banza waɗanda suka yi tsilli-tsilli a tsaye cike da taraddadin ganin samu da rashi, sanin cewar idan aka ƙi ɗaukar su to fa babu su babu tafiya, dole su koma cikin sansanin su. Tsalle kwandastan ya yi ya ɗane motar gami da bubbuga murfin tare da cewa, "Mu je oga." "Tsaya tsaya, ni ma zan sauka tunda ba za ka ɗauke mu tare da 'yan uwana ba." Birki direban motar ya ja lokaci guda, ya jiyo cikin hargagi yake tambayar, "Me ya faru ne?" Kwandakto ya yi masa bayani. Sake tambaya ya, "Akwai sarari ne akan injin?" "Akwai sarari oga, sai dai sun yi girma sosai, mutanen da ke kan seat za su takura sosai." Wani banzan kallo direban ya wurga masa da jajayen idanunsa. Ganin hakan yasa da sauri kwandastan ya sauka gami da buɗe motar yayi wasu ya kaka alaman kira da hannunsa, saboda har motar ta ɗan gifta su. "Miƙo kuɗinku," cewar karen motar lokacin da direba ya daidaita motarsa akan titi. Da sauri Kolo ta miƙa masa tsohuwar ₦100 da ta gama shan wahala a hannun jama'a. Azabar zafin injin da zafin ranar da motar ta ɗauka suka haɗu suka sa su ya kaka, Falmata da Yagana haɗa gumi kirtif suna ta ɗiga. Yayin da suka kasa zama guri ɗaya akan injin, sai mutsu-mutsu suke suna jin zafin ƙunar da injin motar yake musu a duwawu. Uwa uba yanda suka takura suka cure guri guda saboda kamar kifayen gwangwani. Gefe guda ga warin da kwandaktan yake, wanda ya buɗe hannayensa ya tokare ɗaya hannun daidai fuskar Falmata, wari da tsamin hamatarsa na barazanar sanya su harasuwa. Bayan tsawon lokaci da bai kamata a ce sun yi shi ba daga tsakanin sansaninsu zuwa bakin kasuwar, amma a sakamakon rashin kyan motar, tsufanta da kuma tsayawa a sauke fasinja a ɗau wasu a hanya yasa suka kusan shafe mintuna 40 akan hanyar da bai fi su yi mintoci 10 zuwa 15 ba. Cikin jigata suka sauko daga cikin motar, fuskar kowacensu na nuna wahalar da ta sha a yayin tafiyar. Yawatawa da idanunsu ya kaka da ya gana suke yi cikin mamakin ganin yawan jama'ar da suke ta hada-hada su a wurin, duk kuwa da cewa hantsi ne bai wuce ƙarfe 9:30 zuwa 10 na safiya ba. "To ku zo mu tsallaka titi, kun ga can ita ce kasuwar Monday Market Maiduguri, ita ce babbar kasuwar da take ci a kullum cikin birnin na Maiduguri," Kolo ke yi masu wannan bayanin. Ba ƙaramin ɗauki ba daɗi aka yi cikin turka-turka kafin su ya kaka suka iya tsallaka babban titin na Ahmadu Bello da yake daura da kasuwar ta Monday Market ba. Bayan awa ɗaya duk wani zagaye sun gama shi, amma ba su yi dacen samun gurin da za su yi aiki ba a zagayen, har ma da ainihin cikin kasuwa, kama da tun daga kan masu tuwon-tuwon da suke ciki da wajen kasuwar har zuwa kan goge-goge kai goge-goge ko jiran shago. Hasali ma wurare da dama da suka je korar Korar kare ake musu. Ya gana ya kaka, kun dai ga yadda aiki ya gagara samuwa a gare ku a cikin kasuwa, hakan yasa ya zama dole ku shiga cikin unguwanni ku kutsa kai, ku kutsa ko gida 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 da wuraren sayar da abinci na cikin gari, ko Allah zai sa ku dace. Ni yanzu gaskiya rana ta riga ta ɗaga, aƙalla yanzu 11:30 ta kusa. Kun ga na riga na makara zuwa gidan aiki na, duk da dai cewa daga nan zuwa cikin unguwar da nake aikin babu nisa, amma ya kamata a ce tuntuni ina bakin aiki kamar yadda na saba. Saboda haka ni zan tafi, idan ya so an jima da yamma mu haɗu a tasha inda mota ta sauke mu ɗazu. Amma kafin nan ita Falmata ya kamata ta samu wurin zama domin yin bararta, domin kuwa babu inda ya kai bakin kasuwa samun sadaka. Don haka mu matsa daga can wurin gefen bakin can, ta tsaya ko ta zauna a wurin har zuwa lokacin da za ku dawo. Ina mai tabbatar muku da za ta samu kuɗaɗe sosai. Duk kalma guda da take fitowa daga bakin Kolo daidai take da katuwar lugudan da zukatan su ya gana ke yi. Wannan fashi ake kira an yi gudun gara an tadda zago. To su kuwa ina za su fuskanta cikin wannan turmutsutsin da taron jama'a? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.